A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Dabino, akwai wasu aminan juna guda biyu, Laritu da kuma Murjanatu. Tun suna yara tare suka taso, sun yi matuƙar shaƙuwa da juna. Laritu 'yar masu kuɗi ce, ita kuma Murjanatu iyayenta ba su da ƙarfi. Gidan su Laritu da kuma gidan su Murjanatu ya kasance a kurkusa gidajensu suke. Hakan ya sa ko da yaushe idan ba a ga Laritu ba, to za a je gidan su Murjanatu neman ta, kuma za a ganta a can. Haka idan ba a ga Murjanatu ba, to ana dubawa gidan su Laritu za a tarda ta. Kullum Murjanatu a gidan su Laritu take cin abinci, a can take karyawa, sannan idan ta karya, su tafi makaranta tare da Laritu. Iyayen Laritu su ne suka ɗauki nauyin karatun Murjanatu, domin suna son su yi karatu makaranta ɗaya da yarinyarsu. Su kuma iyayen Murjanatu ba su da kuɗin da za su iya biya wa Murjanatu domin ta yi karatu. Hakan ya sa iyayen Laritu suka biya mata don ta kasance tare da ɗiyar tasu. A kowace rana bacci ne kawai yake raba su. Hakan ya sa a ƙauyen Dabino ake kiransu da 'yan tagwaye guda biyu. Bayan Laritu da Murjanatu sun kai shekarun girma har sun kammala karatunsu, sai abokin mahaifin Laritu ya zo domin ziyartarsa. Bayan sun gaisa sai yake cewa da shi, "Daman ina so ne in ce maka, ina son in haɗa ɗana Samir aure da kuma Laritu. Idan ba za ka damu ba, sai ta tafi can birni su yi rayuwa." Mahaifin Laritu ya ce da shi, "Kar ka damu, ai abin farin ciki ne. Yana da kyau a riƙa haɗa aure a tsakani saboda ɗorewar zumunci. Na ba shi halak malak." Bayan ya tafi ne sai mahaifin Laritu ya kira Laritu, sai ya zaunar da ita, sai yake cewa da ita, "Laritu, ki yafe mini, na riga na ba da aurenki ba tare da na nemi izininki ba. Amma abin da nake so ki sani shi ne, ba zan taɓa janye maganata ba akan cewar na ba wa Alhaji Iliya aurenki. Akan cewar na ba wa ɗan Alhaji Iliya aurenki. Ina mai fatan za ki amince da auren Samir." Sai Laritu ta ce da shi, "Ko da ba na son sa baba, dole ne na yi maka biyayya. Allah ya sa hakan ya fi zama alkhairi. Allah ya sa hakan ya fi zama alkhairi." Sai ta tashi ta tafi ɗakinta tana share hawaye. Sai ta zauna, sai ta ɗauko wayarta ta kirawo Murjanatu. Tana kuka sai take cewa da ita, "Murjanatu, an ba da ni aure za a yi min nan da 'yan kwanaki." Sai Murjanatu ta ce da ita, "Kai, masha Allahu, wannan ai abin farin ciki ne. Me yasa kike yin kuka? Amma na taya ki murna 'yar uwata, Allah ya sanya alkhairi." Sai ta ce da ita, "Haba Murjanatu, wannan abin a yi kuka a ji takaici ne. Birni fa zan tafi, idan na tafi kuma ba zan ƙara ganin ki ba, kin ga za a raba ni da ke." Sai Murjanatu ta ce da ita, "Haba Laritu, ba fa mutuwa kika yi ba, ba ƙasar kika bari ba. Ke ko da ƙasar kika bari ma, za ki riƙa zuwa nan, domin akwai iyayenki, kuma za ki riƙa zuwa kina ziyarta ta. Sannan ni ma wani lokacin zan riƙa zuwa ina ganin ki. To kin ga ai babu abin damuwa. Dama aure haka yake, yana iya ya raba ka da ƙasar ka ma ya kai ka wata ƙasar. Saboda haka ki daina kuka, Allah ya sanya alkhairi, kawai mu fara shagalin biki." Ba a wani ɗan lokaci ba aka ɗaura auren Samir da kuma Laritu. Bayan an sha shagalin biki, sai ango Samir ya tafi da amaryar shi Laritu birni. Da farko da Samir ya kai Laritu gidansa, sai mahaifiyarsa ta nuna masa cewa tana matuƙar ƙaunarta, ta dinga kulawa da ita, ba ta barinta ta ɗauke ko da tsinke. Da sassafe za ta haɗa mata abin karyawa. Sai ta ce da ita, "Mama, don Allah ki riƙa bari na ina yin aiki. Bai kamata a ce ni da nake yarinya ba, in bar ki ke babba ki riƙa yin ɗawainiya da ni. Ni ce ya kamata na rinƙa yin ɗawainiya da ke." Sai mahaifiyar tashi ta ce da ita, "Haba yarinya ta, ke fa baƙuwa ce kuma amarya. Ai kya bari ki kwana biyu kafin na bar ki ki fara aiki. Ki yi haƙuri dai kawai ki ci abincin nan."
Sai Laritu take cewa a ranta, "Kai, alhamdulillahi, na yi sa'a, na rabu da iyayena, amma gashi na samu wata mahaifiyar tana nuna min ƙauna. Alhamdulillahi." Bayan wasu 'yan kwanaki, da Mama Indo ta lura da irin kulawar da Samir yake ba wa matarsa, hakan ya sa ta fara jin kishi sosai a kanta, domin ta ga yadda yake rawar kai a kanta. Kullum shi kenan shigo mata da siyayya, ta inda ita kuma bai kawo mata komai ba. Hakan ya sa ta fara yin kishi da ita sosai da sosai. Wata rana a yayin da take zaune, sai Laritu ta fito da sassafe, sai ta gaishe da ita. "Mama, ina kwana?" Sai ta yi mata banza, sai ta ce da ita, "Malama, ki tashi ki je ki shiga kicin, ki wawwanke wa'yannan farantan, bayan kin gama ki ɗora abinci, don ba a girka abincin karyawa a cikin gidan ba." Sai Laritu ta ce da ita, "To shi kenan mama, yanzun nan kuwa." Ta tashi ta je ta yi wannan uban wanke-wanken, ta gyara kicin ɗin ko'ina, sannan ta girka musu abin da za su karya, cike da farin ciki da jin daɗi. Domin ita ba ta da ganda, ba ta kuma da ƙiwa. Sannan ta san da cewar aikinta ne ta kula da uwar mijinta tunda Allah ya haɗa su gida ɗaya. Amma duk da wannan aikin da take mata, ba ta taɓa burge ta ba. Kullum cikin haushinta take ji da kuma kishi da ita. A koda yaushe, Mama Indo tana zaunar da Samir ta gaya mishi cewar bai yi sa'ar mata ba, domin matarsa ba ta ganin girmanta. Amma sai Samir ya ce da ita, "Haba mama, wallahi wannan halin da kike faɗi sam ba halin Laritu ba ne ba. Laritu ko da ba ke ba tana ganin girman na gaba da ita. Na tabbatar ba za ta iya yi miki abu makamancin haka ba." Sai ta ce da shi, "Shikenan, shikenan, dama na san sai abin da Laritu ta ce. Yanzu Laritu ita ce mahaifiyarka, tashi ka bani guri." Sai ya tashi ya tafi, ina ba ta haƙuri. Da Mama Indo ta rasa yadda za ta yi, ta cusa wa Samir tsanar Laritu, sai ta yanke shawara, bari ta haɗa mata makirci da kuma sharri. Wata rana a yayin da Laritu take bacci, sai Mama Indo ta je ta daka mata tsawa, sai ta ce da ita, "Ke Laritu, tashi maza ki je ki dafo mini ruwan zafi, ki kawo min yanzun nan. Gaɓɓaina ne na ji duk sun rirriƙe, ina so in ɗan gaggasa su." Sai Laritu ta ce da ita, "To shi kenan mama, yanzun nan kuwa." Ta tashi ta je ta ɗora wannan ruwan zafin, sai ta zubo shi a bokiti za ta kai mata ɗaki. Sai Mama Indo ta taho da saurinta ta ɗan tankwaɓi Laritu. Hakan ya sa ruwan zafin da yake hannun Laritu ya ɗan zuba kaɗan a jikin Mama Indo. Sai Mama Indo ta ƙwala ƙara, sai take cewa da ita, "Yanzu yarinyar nan, da irin kyautata mikin da nake yi da irin abin da za ki saka min kenan, rayuwa ta kike nema?" A lokacin da Mama Indo take wannan rusa ihun, sai ga mijin Laritu ya shigo. Sai Samir ya fara cewa da Laritu, "Haba Laritu, wallahi sam ban yi tunanin haka daga gare ki ba. Dama za ki iya cutar min da mahaifiyata? Dama ke mutuniyar banza mutuniyar wofi ce ban sani ba? To ki shige ki tafi, babu ni babu ki." Sai ya yi tafiyarsa. Dama a lokacin yana yin tafiya wasu lokuta, amma duk lokacin da ya tafi, kullum zai kira Laritu a waya, ya ji yaya take, sannan ya ji abubuwan da take so. Idan kuɗi zai turo mata, ya turo mata ta sissiya. Amma wannan lokacin tun da abin ya faru, Samir ya yi tafiya, bai kirawo Laritu a waya ba. Sannan gashi gashin da mahaifiyarsa take mata ya ƙara yin yawa. Kullum za ta sa Laritu ta girka mata abinci da namomi, amma ba ta ba ta wanda za ta ci ta ƙoshi. Za ta zuba mata shinkafa ne ‘yar kaɗan, sannan za ta ce ta saka mai da magi, ko yajinta ba ta yarda ta ɗiba ta zuba ba. Sannan naman da ta dafa mata ba ta isa ta ko da ɗanɗana shi ba. Hakan ya sa rayuwa ta yi wa Laritu zafi, domin har ta fara ramewa, idan ta miƙe har jiri-jiri take ji, ta yi baƙi ta muni, sannan ta canja yanayi saboda tsabar wahalar da take sha. Ɗan mijin da take samun sauƙi a gurin shi, shi ma a yanzu gashi ya yi fushi da ita. Wata rana da daddare, a ranar an sha zafi sosai, sai aka yi sa'a aka kawo su Laritu wuta. Sai take murna tana jin daɗi, ta tashi ta kunna fanka ko ta samu ta yi bacci. Sai Mama Indo ta shigo da fushinta, Sai ta kashe fankar, sai take cewa da ita, "Amma dai Laritu, ba ki da kunya, ba ki da tarbiyya. Kin cika min kunne da ƙarar fanka? Ba za ki iya ki ɗauki mafici ki yi fifita ba? Idan da ba su kawo wutar ba da ya za ki yi? To wallahi biki isa ki kunna fankan nan ki kwana ba. In ga kin ƙara kunna ta." Sai ta yi tafiyarta. Haka nan Laritu ta fashe da kuka. Ta kwana idon ta biyu bata iya rintsawa ba, saboda tsabar zafin da take ji ga kuma cizon sauro. Washe gari da sassafe sai ta kira ‘'yar uwarta Murjanatu tana sheƙewa da kuka. Sai take cewa da ita, "Murja, wallahi ƙauye zan dawo, so suke yi su kashe ni. Samir ya daina kula ni, mahaifiyarsa so take yi ta kashe ni." Sai Murjanatu ta ce da ita, "Haba Laritu, me ya faru? Ya kike kuka?" Sai ta gaya mata duk yanda aka yi. Sai Laritu ta ce da ita, "Kar ki damu, ai ita matsala idan ta faru ba ƙoƙari kake yi ka bar ta ba, tsayawa kake kaga ta yaya za ka yi maganin wannan matsalar. Ina wannan ‘'yar uwar taki wacce kuke kama sosai da sosai, wacce wata ran idan ta zo har ba na gane ku. To ita yanzu ta zo ƙauye, zan kawo ta gidanki, za ta yi kamar ke ce, ke kuma zan tafi da ke ƙauye, kin ga sai ta ƙwatar miki ‘'yancinki a gurin mahaifiyar mijinki. Tunda ke na ga shiru-shirunki ya yi miki yawa, sannan ba za ki iya ɗaukar wa kanki ‘'yanci ba." Sai Laritu ta yi wa Murjanatu godiya. Washe gari kuwa da sassafe, tun kafin Baba Inda ta tashi daga barci, sai ga Murjanatu da wannan ‘'yar uwar Laritun. Sai ta ɗauki Laritu suka tafi ƙauye, sai ta bar ‘'yar uwar Laritu. Bayan Baba Inda ta tashi daga barci, sai ta ƙwala wa Laritu kira, sai ta ce da ita, "Ke Laritu, wace irin rashin tarbiyya ce irin wannan? Za ki bar min guri kaca-kaca, ba za ki gyara ko ina ki haɗa min abin kari ba, ko ni kike so in girka gwansan-gwansan da ke in baki abinci?" Sai Laritu ta ce da ita, "An ƙi a baki abincin, tsohuwar kawai, ba za a girka miki abincin ba, kada Allah ya sa ki girka, yunwa ta kashe ki." Sai cike da mamaki ta kalli Laritu, ta ƙara murza idanuwanta, sai ta ce da ita, "Ke ce kuwa Laritu, ya aka kika canja haka?" Sai Laritu ta ce da ita, "Au tsohuwa, kin ɗauka zan yi ta zama a yanda nake a baya, ki ci gaba da musguna min kina zalunta ta? To bari ki ji in gaya miki, ko dai ki yi ki gyara gidan nan a awa ɗaya, ki girka min abin da zan karya, idan kuma ba haka ba, zan sha guba in kira 'yan sanda in ce matse ni kika yi kika bani guba, kin ga kan a kai ni asibiti, idan na mutu dole za ki ƙara rayuwarki a gidan yari." Babu yanda Baba Inda ta iya, haka nan ta koma yi wa Laritu biyayya. Duk abin da Laritu ta sa ta, ita take yi. Kullum za ta dafa wa Laritu ruwan wanka, ta kai mata banɗaki. Sannan idan Laritu ta samu guri ta zauna, za ta ɗora ƙafarta a kan teburi. Baba Inda ta zauna tana yi mata tausa. Bayan Samir ya dawo, sai Baba Inda ta tsaya tana kuka, sai ta bashi labarin duk yanda aka yi akan ƙonewar da ta yi, sharri ta yi wa Laritu. Sannan ta bashi labarin irin gana mata azabar da Laritu take yi. Sannan ta ce da shi, ita a yanzu ta tuba kuma ta yi nadama abin da ta aikata mata. Amma yarinyar sharri take nufarta da shi, saboda haka don Allah ya sake ta. Sai Laritu ta fito ta sheƙi da dariya, sai ta ce da su, "Ku yi haƙuri, ni ba Laritu ba ce ba, ni ‘'yar uwar Laritu ce, daman na zo ne in koya wa mahaifiyarka zama, amma tun da yanzu ta gane gaskiya, bari na haɗa ka da Laritu a waya." Bayan ya ji muryar Laritu, sannan suka tabbatar da ba Laritu ba ce ba. Washe gari da sassafe, ya je ƙauye ya maida wannan ‘'yar uwar Laritun, ya dawo da Laritu. Sannan mahaifiyarsa Baba Indo ta nemi yafiyar Laritu, ita ma Laritu ta nemi yafiyarta. Suka zauna lafiya cikin farin ciki da kuma kwanciyar hankali. Kada ku manta ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.